Yasa da littafin da nake karantawa da littattafan da nake sakawa a ma'auni, dukkan su littattafan makarantar nan ne. Bayan duk mun gama wannan, za mu zuba su a kanta. Shi ga littafin ka karanta, sannan kuma ga littattafan su ma ka koma don ka tabbatar da maganganu. Ba mu da shakka abin da malaman Ahlus Sunna suke faɗi, amma kai yanzu aka ce maka gashi, ka ɗauka ka duba. In ka duba za ka ga yaya ƙimar maganar da aka faɗi. Misali, bari in karanta muku kawai magana ɗaya, sifatul istihza. Kun san a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim. Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi musu istihza'i. To istihza'i, gatse ko habaici ko menene zaka fassara shi da Hausa, siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Kakka ce a ce Allah yana istihza'i. I ai ba irin istihza'i ne nasu ba, don su istihza'in su irin ɗabi'a ce ta halittu. Shi kuma istihza'i gare shi fa siffa ce tabbatacciya gare shi. To kuma shi bai da siffa na ƙasashiya. To ashe da aka ce Allah ya musu istihza'i, ko da ka fassara Allah ya musu istihza'i, to ba za ka fahimci cewa to amma ya za a ce Allah na istihza'i? I yana istihza'i saboda shi Allah ne, mahalicci ne, su kuma halittu ne. Su wannan ɗabi'ar na ƙasa ce, shi kuma fa wannan siffa kammala ce. In ka cire ta ga Allah, to ka na ƙasa Allah. Jama'a, kun fahimta? To da ya zo kan wannan a cikin mujalladi na farko, shafi na 86, sai ce sammal jaza'a ala istihza istihza'an bi tariqil majaz aw al mushakala. Kun ji irin sharrin. Yanzu yana fassara Qur'ani ne da me? Da balaga. A nan bai halatta a fassara shi da balaga ba, ya kamata ne, ya wajaba ne a fassara shi bil manhajiya as-salafiyya. Sai ya ce sai Allah ya kira sakamakon isgilancin da suka yi, shi ma sai ya kira nashi isgilanci. Sai ya ce amma bi tariqil majaz, amma majazi ne, wal mushakala, da kuma mushakala shine irin kalmar da suka yi, sai Allah ya kwatanta kanshi shi ma ya yi irinta. Gashi nan sai yake cewa wahiyar ittifaqul jumlatayn fil lafzi ma'a al-ikhtilafi fil ma'ana. Sai fassara me ake nufi da mushakala din. Ita ce jumloli guda biyu a lafazi su yi ɗaya, amma a wajen ma'ana fa saɓanin sai su saba. A wajen ma'ana su saba, amma a wajen lafazi sai su yi ɗaya. To kaga yanzu anan bai halatta ya kawo wannan tafsirin ba, kamata ya kawai ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu sakamako da istihza'i sakamakon istihza'in da suka yi. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya yi musu istihza'i. To in ma zai wani ƙarin bayani game da istihza'i, sai ya ce wannan istihza'i siffa ce tabbatacciya wadda ta dace da girman Allah, kuma ambatatta ga Allah ba na ƙasa ba ne, domin kamala ce ga Allah, saboda shi Allah bai da naƙasa. Amma halittu da yake suna da naƙasa, to daga cikin aka ce Allah ya yi fushi, to karkai tunani fushin Allah irin fushin halittu ne. Su ga halittu fushi na ƙasa ce, ga Allah kuma fa kammala ce. Don in ka ce Allah baya fushi, to ka cire mai wata siffa tabbatacciya, to ka naƙasa shi. To amma in ka kalli fushi kuma yadda yake ga halittu, ka danganta fushi ga Allah, to kuma ka naƙasa Allah. To me abin yi kenan? Ka ce Allah yana da wannan siffa tabbatacciya ce gare shi, kuma tabbatar ta shine kammala Allah, cire ta ga Allah shine naƙasa Allah. Yadda da akwai ta kuma a kamanta ta da ta halittu, an sake naƙasa Allah. To kun ga wannan ko shi na daga cikin matakan farko, basics na fahimtar da'awar salafiyya, aƙidar salafiyya, shine karka ƙaryata, karkai ta'awili, ka bar abin yadda yake, amma sai ka ƙudurce shi wannan kammala ce ga Allah, don shi ba halitta ba ne, mahalicci ne. Jama'a, kun ji bayani dangane da wannan tafsiri na Malam Wahabatu gashi. Saboda haka kun ji ƙima shi dangane da tafsirin siffofi da yake. To yanzu wannan zai taimake ka ka gane Kenan ashe ba zai zama madogara ga irin wannan karatun da muke na tauhidin ayoyin siffa da sauransu. Kenan wannan littafin ba zai amfana mana komai dangane da gano waɗannan abubuwan da muke so ba, don haka ba zai zama marji'i a wannan karatun ba. An fahimta jama'a? To dangane da magana kuma shari'a da ya da kuma magana manhaj, sai ran da wata munasaba ta kama sai a dawo sai a dubi wannan nahiyar, ko zai iya zama hujja a nan. Don zaka ji daga cikin tafsiran da za mu yi naƙadi, wasu tafsiran zaka ji an ce wajen kima al'ilmiya ba su da wata kima al'ilmiya ta sifat, amma wajen fiqhiyya kuma zaka ga suna da ita, kamar Qurtubi, kamar Ahkamul Qur'an na Jassas, kamar Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi. To amma wani kuma ma daga ciki sai ka ji an ce ba shi da hatta kimar abin da aka rubuta shi domin shi. Duk za mu zo mu samu insha Allah.